Shin ko kun san a arewacin Najeriya ba a taɓa samun mawaƙi mai farin jinin Nura M Inuwa ba? Hakika wannan zancen namu tabbas ne. Ba wani mawaƙi wanda aka sani a can da da kuma yanzu wanda yake da farin jinin Nura M Inuwa. Masu sauraron mu, da yardar Allah za mu faɗa muku kaɗan daga cikin abin da ya janyo wa Nura M Inuwa farin jini da tarin masoya a wannan lokaci. Na ɗaya, Nura M Inuwa baya taɓa raina masoyinsa, talaka ne ko mai arziki, ɗan birni ne ko ɗan ƙauye, dukansu Nura M Inuwa yana ba su haƙƙinsu a matsayinsu na wanda suke nuna mai soyayya. Dukansu yana ɗaukar su matsayi ɗaya ne na masoyansa ne. Na biyu, Nura M Inuwa ya kasance mutum ne wanda dukkan abin da masoyinsa ya yi domin ya burge shi, to haƙiƙa Nura M Inuwa duk ƙanƙantar abun nan yana ɗaukar abun nan da girma sosai. Misali masu sauraro, idan za mu yi duba shafin sada zumunta na Nura M Inuwa na Instagram, shafi ne wanda idan muka yi duba za mu ga ya cika da ɗaura abubuwan da masoyansa suke masa, wanda ko da zane mutum ya a cikin takarda da sunansa Nura M Inuwa, matuƙar ya gani sai ya yi reposting ɗin shi ya nuna wa duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Nura M Inuwa masoya kowa yake son shi, domin ba shi da girman kai. Na uku, Nura M Inuwa mutum ne wanda Allah ya ɗaukaka shi, amma baya taɓa yin fariya da wannan ɗaukakar domin ganin ya wulaƙanta mutane. Yana mai da kowa nasa, ma'ana dukkan wata mu'amala da ta haɗa ku da shi za ka gane Nura M Inuwa ba shi da girman kai. Yana tsayawa ku yi komai da komai a tare kamar ba shi ne mai wannan ɗaukakar ba da tarin masoya. Hakika idan muka yi duba, masu ɗaukaka da dama ba sa kula masoyansu, musamman waɗanda ba a san su a duniya ba. Idan ka ga wani mai shahara ya yi reposting ko ya tura wani abu da aka yi mai na wannan, to abu ne wanda ya shafi mutum mai ɗaukaka ko kuma masu arziki. Amma talakawa ko me za su yi a kansu ba sa nuna alamar sun ji daɗi ko kuma abun nan ya burge su. Ashe ga dukkan wanda Allah ya ɗaukaka shi, kada ya nuna fariya, sannan kuma ya san wannan abun rigar aro ce, wata rana zai bar shi. Muna roƙon Allah da ya ƙara kare mana kai Nura M Inuwa a kodayaushe, ya ƙara ma ɗaukaka da farin jini. Kada ku manta har kullum masu sauraro, mun gode a bisa yanayin yadda kuke nuna mana soyayya da bin dukkan abubuwanmu daki-daki. Kada ku manta ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun sake shi. Masu sauraronmu, mun gode. Allah ya bar zumunci da ƙauna.